Magana akan sallah a gaban liman matsala ce khilafiya tsakanin magabatan mu, Allah ya ji kansu. Amma magana mafi inganci a ciki shine cewa kada a kuskura a yi sallah gaban liman sai da larura. In babu larura, a magana mafi inganci sallar na iya yiwa ta karɓa ta karɓu ba. Idan muka duba Majmu'ul Fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh, a mujalladi na 13, namba na 44, ya yi magana akan wannan matsala din, ya ce malamai sun yi maganganu guda uku. Na farko suka ce sallar qat'an ta lalace, duk wanda ya sallah gaban liman sallar sa lalatacciya ce. Ya dogara da sun dogara da cewa tun da fiyayyen halitta yake limanci, ba a taɓa samu a ko a hakaito wata magana cewa wani ya wuce gabansa ya yi sallah ba. Da sahabbai suka dawwama wajen sanya liman a gaba, wannan aiki ya ishe mu hujja cewa ba a wucewa gaban liman a tsaye da sahu. Sai yake cewa wasu.